Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na kanun jaridu daga Natija Online TV, wanda ni Zara Bashir Hassan zan gabatar muku tare da abokin aiki na
Ammar Sani Gero. Jama'a, assalamu alaikum.
To madalla. A cikin shirinmu na kanun jaridu za mu fara da jaridar Leadership, inda ta rawaito mana cewa sojoji sun ceto mutane biyar kuma sun ci gaba da neman shugaban ƙaramar hukumar Zamfara da aka sace. Labari na gaba, za ku ji cewa shirin CDK na jihar Katsina ya gyara kayan more rayuwa wanda suka kai kimanin 3,900 a faɗin unguwanni 306 da tallafin biliyan 3.61. Idan kuma muka leƙa ƙasashen ƙetare, za ku ji cewa shugaban ƙasar Senegal ya ƙaddamar da sabuwar jam'iyyar siyasa. Labari na gaba a cikin jaridar Leadership na cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci gwamnatin ƙasashen Afirka da kamfanoni masu zaman kansu da su ƙara jari wajen bunƙasa rayuwar jama'a domin cimma manufofin ci gaba mai ɗorewa. Dan uwa abokin aiki, gare ka.
To masha Allah. Za ni fara da jarida ta Punch, ta ruwaito cewa NDLEA ta kama wani ɗan kasuwa a jihar Lagos da zargin yunƙurin fitar da hodar Iblis mai nauyin kilo 3.3 zuwa Birtaniya. Labari na gaba a cikin jarida ta Punch, gwamnatin jihar Bauchi ta musanta jita-jitar sadakin 1,500 da ta bazu a kafafen sada zumunci, ta yi gargaɗi kan yaɗa labaran ƙarya. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare, jirgin ruwan Burtaniya ya nutse a taukin kudancin China, mutane 17 sun ɓace. Haka zalika, idan muka ƙara ƙetarawa a cikin wannan jarida ta Punch a ƙasashen ƙetare, Iran ta yi gargaɗi cewa yaƙin da ake Gabas ta Tsakiya zai ƙara faɗaɗa idan Amurka ta ci gaba da kai hare-hare. Abokiyar aiki, gare ki ko?
To Malam Ammar. A cikin jaridar har wa yau ta Daily Trust, za ku ji cewa ƙaramin ministan tsaro, wato Muhammad Bello Matawalle, ya umarci sojoji da su ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare kan 'yan ta'adda a Zamfara. Labari na gaba har wa yau a cikin jaridar mu ta Daily Trust, za ku ji cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC, Alhaji Atiku Abubakar, ya soki gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kan ci gaba da karɓar bashi duk da irin kuɗaɗen shiga da ƙasar ke samu sakamakon hauhawar farashi na ɗanyen man fetur a kasuwannin duniya. Har wa yau a cikin jaridar mu ta Daily Trust, idan kuma muka sake leƙawa ƙasashen ƙetare a cikin jaridar mu ta Daily Trust, za ku ji cewa amfani da magungunan kashe ƙwari don yaƙar cutar amfanin gona zai hallaka ƙudan zuma ya kuma rage wa manoma samun zuma. To masu kallon mu, iyakacin abin da muka samu kenan a cikin shirinmu na kanun jaridu, wanda ni Zara Bashir Hassan na karanto maku tare da abokin aiki na
Ammar Sani Kero. Muna fatan ku huta lafiya.